Babbar magana ta taso, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fara ɗaukar matakai masu tsauri, inda ya janye tallafin man fetur, kuma ya faɗi abin da za a yi da kuɗaɗen tallafin da ake bayarwa wanda za a daina bayarwa yanzu. Ya faɗi me za a yi da waɗannan kuɗaɗe, me za a yi wa ƙasa. Ku biyo mu don jin abin da Bola Tinubu ya ce akan wannan janye tallafi. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Shugaban ƙasar Najeriya da ya hau kan madafun iko, Bola Ahmed Tinubu, ya ce tallafin man fetur ya zo ƙarshe a ƙarƙashin gwamnatinsa. A rahoton The Nation, sabon shugaban ƙasan ya bayyana haka ne a cikin jawabinsa na wurin rantsarwa da ya gudana a filin Eagle Square ranar Litinin 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Tinubu ya yi bayanin cewa bisa la'akari da tsarin da ke ƙunshi a kasafin kuɗin shekarar 2023, gwamnatin tarayya za ta daina biyan tallafin man fetur daga watan Yuni. Tinubu ya ce, "Mun yaba da matakin da gwamnati mai barin gado ta ɗauka na rabuwa da tallafin man fetur, wanda kowa ya sani yana ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi ne kawai. A halin yanzu, hankali ba zai ɗauki adadin maƙudan kuɗin da suke ƙaruwa ba da sunan tallafi. Maimakon haka, za mu sauya akalar kuɗin zuwa fannin ayyukan raya ƙasa, ilimi da lafiya da ayyuka. Idan aka mai da akalar waɗannan kuɗaɗen a fannonin nan, zai ƙara inganta yanayin rayuwar miliyoyin 'yan Najeriya," in ji Bola Tinubu. Bugu da ƙari, sabon shugaban ƙasa zai duba ƙorafe-ƙorafen da suka iso kan teburinsa kan yawaitar kuɗin haraji da nufin bunƙasa tattalin arziki da jawo hankalin masu zuba hannun jari. Bayan lashe zaɓen shugaban ƙasa ranar 29 ga watan Fabrairu, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa ragamar jagoranci ga Ahmad Tinubu. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.